إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 11 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 3 ga watan 10 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wanda za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wata'ala, wa sari'u ila magfiratin min rabbikum. Kuma wannan shine darasinmu na 94 a cikin wannan sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kiran mu'minai da cewa su yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman daga Ubangijinsu, su yi gaggawa zuwa ga wata aljanna wadda faɗinta daidai yake da faɗin sammai da ƙasa. Uiddat, an tanade ta, lil muttaqina, domin masu taqwa, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a lokacin yalwa da lokacin tsanani, lokacin matsatsi. Wal kadhimina al ghaiza, masu haɗiye fushi, wal 'afina 'anil nas, kuma masu yin afuwa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kamar yadda tafsiri ya gabata na wani ɓangare daga cikin wannan ayar, Allah subhanahu wata'ala ya kira mu'minai da cewa su yi gaggawa zuwa ga neman wata gafara ta musamman daga ubangijinsu, su nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu tagomashin gafara, sannan su yi gaggawa zuwa ga samun wata aljanna wacce ya kwatanta musu faɗinta kamar faɗin sammai da ƙasai. Sannan kuma Ubangiji ya ce ya tanadi wannan gidan aljanna domin masu taƙawa. Domin ƙarin bayani akan masu taƙawa, su wane ne masu taƙawa, su wane ne masu kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya ba da wasu sifofi waɗanda ayoyin da suka zo gaba suka ambace su wajen sifa guda biyar, da kuma sakamakon da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma waɗanda suka sifantu da waɗanda sifofi, waɗanda su ne sifofin masu taƙawa.
Sifa ta farko ita ce sifatul infaq, wanda mun yi magana akan ta. Ciyarwa a kowane yanayi shine fi sarra'i wad dharra, ciyarwa a cikin kowane yanayi, lokacin da mutum yake da samu kululu ko lokacin da mutum yake da ƙarancin samu, baya kasa fitar da wani abu ya bayar fi sabilillahi ko mun kankantarsa. Wannan tana ɗaya daga cikin sifofi na musamman waɗanda sifofin da wasu taƙawa suka siffantu da su. Sifa ta biyu ita ce wal kazimin al ghaiza, shine kazmul ghaiz, shine haɗiye fushi. Tun ya danna zuciyarsa, ya haɗiye fushinsa, ya yi haƙuri, kada ya bari zuciyarsa ta rinjaye shi yayin da aka ɓata masa rai, yayin da aka yi masa abin da zai sa shi ya yi tunanin ɗaukan fansa, ko dai ta hanyar baka ko kuma ta hanyar aikace, ko ta hanyar magana ko kuma ta hanyar aiki, ya yi ƙoƙarin danna zuciyarsa. A karatun da ya gabata mun faɗi kalmar al-ghaiz. Al-ghaiz shine yayin da fushi ya tsananta, zuciya ta cika, ta cika, ta batse da fushi, ɗan kaɗan za a ɗan taɓa mutum shikenan sai ya fashi. To shine ma'anar al-ghaiz. Fushi ya tsananta, ya zanto a cikin zuciya ba masa tsinke sai fushi kawai. Saboda ɗan abu kaɗan mutum za a yi masa a lokacin kuma sai ya fashi. To daidai wannan lokacin da yake cikin, wato zuciyarsa take cikin raɓaɓɓaka, take tafasa saboda fushi, a lokacin ya yi ƙoƙari ya danne ta, ya hana ta wato tunanin ɗaukan fansa ko kuma ɗaukan mataki akan abin da aka yi masa ya ɓata masa rai. To wannan shine kazmul ghaiz, shine danna fushi. Fushi yana daga cikin sifofi masu ƙarfi da gaske da suke tare da ɗan adam. Gariza, ɗabi'ar da Allah subhanahu wataala ya yi daban-daban ta ɗan adam, kamar da muka faɗa, sifar fushi tana daga cikin sifofi masu ƙarfin gaske. Shi yasa ba kowa yake iya danna fushinsa ba, sai wanda yake mai ƙarfin zuciya ƙwarai da gaske. Galibi idan aka ɓata wa mutum rai, to zuciyarsa za ta yi ta tafarfasa, musamman ma idan abin da aka yi masa ya kai matuƙa ga muni, zuciyarsa za ta cika ta batse, ba abin da yake so a lokacin illa ya ga ya ɗau fansa, ya huce haushinsa. Kuma za a ga alamomin ɓacin ran a tare da shi, za a ga ɓace, wato fuskarsa ta murtuke, ƙila za a ga jikinsa yana rawa wani lokaci, za a ji maganarsa tana rawa, za a ga dai wani alamar cewa lalle a cike yake da haushi, a cike yake da fushi. To shi mutumin da ya kai wannan matakin ba kowa ne zai iya saukowa ba ya fi ƙarfin zuciyarsa ba tare da ya yi wani abu wanda zuciyar tashi take saƙa masa ba. To a irin wannan yanayi idan mutum ya danna zuciyar, to ya samu kuma wata ɗabi'a wacce take ita kuma a cikin ɗabi'u masu kyau tana daga cikin manya-manyan ɗabi'u, saboda abin da ya iya dannewar babba ne, shine wannan fushin da ya cika masa zuciya. To duk ɗabi'ar da ta sa shi ya iya danna fushinsa a wannan lokacin, to ɗabi'a ce ita ma mai falalar gaske, mai girman gaske, saboda girman aikin da ya yi a wannan lokacin. Kuma wannan shine ƙarfin da mutum yake da shi. Ba a kwatanta ƙarfin mutum da ƙarfin gaɓoɓinsa, wato wanda zai iya kayar da mutane ko wanda zai iya buge mutane ko wanda idan ya zo kowa ya zai ke tsoronsa, ba wannan ne shine ƙarfin ba. Ƙarfin wanda zai fi ƙarfin zuciyarsa, kamar yadda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna haka. Kamar daga ciki akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa ash-shadidu bis-sur'ah, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Nabi ya ce ba mai kayar da mutane ba shine mai ƙarfi, ba wanda idan aka kara da shi ba zai yi kayi, ba wannan ne mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi shine wanda zai iya danna zuciyarsa lokacin da ya fushi, lokacin da zuciyarsa take tafasa, ya iya danne ta, ya yi tasarrufi akasin abin da zuciyar take gaya masa. To wannan shine ƙarƙarfa. Haka na Imam Muslim da Abu Dawud da Imam Ahmad sun rawaci hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fama ta'uduna sur'ata fikum, wa kuke ɗauka ƙarfa mai iya yin kayi a cikin ku?
Sai suka ce alladhi la yasra'uhu ar-rijal, wanda duk wanda ya kara da shi ba zai iya kayar da shi ba, wanda duk wanda ya zo ya buga da shi suka kara a kokawa ba za a iya masa kayi ba. To ne shine kakkarfa. Shine annabi ya ce laisa bidhalik, ba haka yake ba, walakinahu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai iya kaye, mai kada maza shine wanda yake iya danna zuciyarsa lokacin da ya fushi. Saboda haka kazmul ghaiz, wato danne fushi, gintse fushi, yana daga cikin a'zamus sifatil fadila, mafi darajar sifofi masu kyau da mutum zai sifantu da su. Domin fushi idan ya tsananta yana iya jefa mutum cikin ayyukan da daga baya zai zo na da dama, zai jefa shi cikin wani aiki wanda daga baya zai zo yana da na sani, zai iya kai mutum ga yayi kisa ko ya lalata dukiya, wataƙila ma ya iya kashe kansa. Idan mutum fushi ya yi fushi, akwai wanda zai ma iya kashe kansa, ya iya salwantar da dukiyarsa da kansa. Yana riƙe da wayar sai ya jifa da ita, yana ganin wani abu nashi ya fasa shi a gabansa saboda ransa ya ɓaci. Kuma zai iya sa shi wasu maganganu wanda daga baya zai iya zuwa yana da na sani. Idan fushi ya yi fushi, zai iya sakin matarsa, zai iya zagin wanda bai kamata ya zage shi ba, ko a ji zagin da bai kamata ya fita daga bakinsa ba. Wataƙila ma idan fushi ya yi fushi ma zai iya yin lafazin kafirci, zai iya furta kafirci. Ana ƙoƙarin jan hankalinsa, ana gaya masa Allah, wataƙila ya jeho wata maganar za ta iya ma kai shi ga kafirci. Saboda haka fushi ba inda ba iya kai mutum. Idan ya kai shi mutum kuma daga baya, bayan komai kuma ya ɗan lafa, da kuma a lokacin si da kansa sai dawo yana tunanin ma ya aka yi wani abu. Shi yasa yana daga cikin hukunce-hukuncen musulunci da wasu daga cikin malamai ko mazahib suka yarda da shi, kamar mazhabar Hanabila, cewa duk sakin da mutum ya yi shi lokacin da ya kai wani matsayi na fushin da bai san ma me yake yi ba, ya fita daga hayyacinsa, to na sakin baya tabbata. Shine at-talaqu fil ighlaq. Yayin da mutum kwakwalwarsa ta kulle saboda ɓacin rai, ya zamana yana tasarrufin da shi kansa a lokacin da yake yi bai san yana yi ba. Da zai huce a ce ya ce kaza ko ya yi kaza, zai ce a shi bai yi ba, saboda bai san ma ya yi ba. Inda yana da hankalinsa ba zai yi ba, inda yana cikin hayyacinsa ba zai yi ba. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya dawo ya samu mutanensa sun koma bautar ɗan maraƙi. Bayan ya yi ƙoƙari ya kuɓutar da su daga bautar Fir'auna da mutanensa, su dawo kuma ya tafi ya je karɓo musu saƙo daga Allah, ya zo ya same su kuma suna bautar ɗan maraƙi. Wanda aka raba ka daga bautar wani jinsinka, aka hana ka bautar da kai da yake, kuma a koya a zo da maka da tauhidi, kuma a tafi a dawo a same ka kana bautar ɗan maraƙi cikin kwana 40. Saboda haka abin ya ɓata wa Annabi Musa rai ƙwarai da gaske. Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa, ya dawo zuwa ga mutanensa yana cike da fushi. Shi yasa aka ce ghadbana asifa, ba normal fushi ba ne. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum fa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Ce tir da abin da kuka mai gurbi na da shi bayana, bayan na tafi kuma mai gurbi na da bautar dan maraki. Ce tir da wannan, kun gaggauto da al'amarin Ubangijinku ne ko kome? Fa alqa al-alwah, sai ya yi watsi da allunan at-taura. Allunan at-taura ɗin nan littafin Allah ne, maganar Allah ne da Allah ya rubuta da kansa ya bashi. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay. Allah ya rubuta masa at-taura aka bashi, da haka ya karbo wani abu na maganar Allah, amma saboda fushi yayi fushi bai san sanda ya zubar da su ba. Ya kama kan dan uwansa yana jan gashinsa. Annabi Haruna wa ya yake a wajensa, amma saboda fushi ya fita daga wani, ya fita daga hayyacinsa. Shi yasa a gaba Allah subhanahu wataala ya ce walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha.
Yayin da wato fushi ya sauka, kaga Allah ya jingina sukut din zuwa ga fushi. Sakata an Musa al-ghadab, yayin da fushin ya sauka. Kaga wannan yana nuna maka cewa fushin ya kai matuƙa a lokacin, shine ya mamaye kwakwalwar gaba ɗaya Annabi Musa. Nan da nan sai ya tattaro allunan Taura ya riƙe hannunsa. Da a ce fushin nan bai tsananta ba, kana zaton Annabi Musa ya san abin da yake zai yadda allon Attaura da yake ɗauke da, kamar kai ne kana riƙe da Qur'ani, waye zai zata cewa zaka iya jifar da Alƙur'ani? To haka Attaura take, maganar Allah ce, nisafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Saboda haka a lokacin da hankalinsa ya dawo sai ya abin nan. To shi yasa wasu malamai suka ce idan fushi ya kai irin wannan mataki na mutum bai ma san me yake yi ba, to in yayi saki a lokacin ma ba a zartar da sakinsa. Duk ma wani abu da zai kulla da shi, ko ya yi ciniki, ko ya ce to ni gidan nan ma na sayar da bawa ne, wannan yana gurin ya ce na saya, to ba sayi ba. Saboda fushi zai iya sa ya faɗi haka. Ko yana tsananin fushi wani ya zo ce dan Allah sai mun motarka, cikin fushi ce kai je kana sai maka. To in ya dawo hayyacinsa ba za a ce ciniki ya faɗa ba, a'a, sai a dawo a sake duba, in yana son ya sayar sai a yi ta keke da keke, amma wancan ciniki bai yi ba. To haka nan saki da mutum zai yi shi a cikin irin wannan yanayi, ba kowane fushi ba, ba kowane fushi ba, fushin da ya kai irin wannan matakin wanda mutum bai san me yake faɗa, kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kada ku kusanci sallah kuna cikin maye har sai kun san me kuke faɗa. To idan mutum ya kai matakin da la ya'lamu ma yaqul, bai san me yake faɗa ba, to dukkan tasarrufat ɗinsa da al'uqud ɗinsa ghairu mu'tabara, ba za a izina da su ba, ba za a izina da su ba. To saboda haka danna fushi yayin da ya kai irin wannan level ɗin, ya kai wannan matakin, ba karamar sifa bace da za a yaba wa mutum akan ta. Shi yasa al-Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Jariyat ibn Qudama, ce wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ce ya Rasulullahi qul li qawlan wa aqlil alayya la'alli aqilu. Ya Rasulullahi, faɗa min wata magana, wato irin wata ƴar takaitacciyar nasiha, kada ta yi tsawo don in iya kiyaye ta. Gaya masa takaitacciyar nasiha wacce zai iya kiyaye ta, kar ta yi tsawo. Annabi sai ya ce da shi la taghdab, yayi shiru iya nan, shi kada kai fushi. Annabi ya ƙyale shi. Sai ga kamar Annabi ko bai ji ba ne, ya ji kalmar la taghdab an gama, to kuma kai ka ce a gaya maka yan kaɗan, to amma shi ya ga kaɗan ɗin yayi kaɗan. Sai ya sake cewa, ya sake maimaita maganarsa, Annabi ya sake ce masa la taghdab, ya sake faɗa, Annabi ya sake cewa la taghdab. Sai ya fahimci dai wannan ita ce nasiha. To saboda abin da zai fushin zai kawo masa na sharri ba kaɗan ba ne. A nan ba ana nufin ya zamo baya fushi ba kwata-kwata, domin wannan taklif ne bima la yutaq. A kallafa wa mutum a ce ka daina yin fushi, a'a, ana nufin abin da zai biyo bayan fushin. Idan kai fushi to kada ka daka ta fushin, abin da zuciyarka a lokacin take saƙa maka ka ce za ka yi. Ka yi ƙoƙari ka kawar da kanka daga duk abin da zuciyarka a lokacin take saƙa maka, ka bari tukunna sai fushin ya sauka, ka samu nutsuwa, sannan kuma sai ka yi tunanin me za ka yi. Shi ne abin da ake nufi, ba ana nufin cewa ka kai fushi ba, domin aka ce gaba ɗaya ka daina fushi ba zai wahala, zai wahala a samu mutumin da shi gaba ɗaya baya fushi. Cikin sama'iki sallallahu alaihi wasallam yana fushi, musamman idan an saba wa dokar Allah. Al-Imam Ahmad ya sake fitar da hadisi da sanadi sahihi daga Humayd ibn Abdurrahman, daga wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi ausini, ya ma'aikin Allah imin wasiya, imin wasiya. Wasiya ita ce maganar, wato ka gaya ma wata mutum magana mai mahimmanci da kake so riƙe ta gangam, ita ce wasiya. Yace a yi masa irin wannan wasiya. Sai manzo ce la taghdab, kada kai fushi. Shi wannan mutum da yake ruwayar hadisin, sahabin da yake ruwayar hadisin, sai ya ce cewa fa fakkartu hina qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma qala, sai na tsaya na yi tunani Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abin da ya gaya masa, fa idha al-ghadabu yajma'u ash-sharra kullahu, sai na fahimci lalle fishi ya tattari dukkan sharri. Duk wani sharri zaka ga asalinsa yana ɗauko wato abin nan daga fushi ne. To wanda ya fi samun lada yayin da ya gintsa fushinsa shine wanda zai iya ramawa, zai iya ɗaukan fansa, yana da ikon ya ɗau fansa. In abin da za a yi ɗauri ne, yana da ikon da zai sa a ɗaura mutum. In abin da za a yi wa mutum bulala ne, yana da ikon da zai sa a masa bulala. In kora ne, yana da ikon da zai sa a kore shi. Wato qadir ne, yana da ikon da zai iya ɗaukan fansa, to sai ya kuma danna fushinsa mai tsanani. To wannan ya fi lada, ya fi lada. Mutumin da yana da ikon da zai ɗau fansa sai ya danna fushinsa. Saboda haka za a ba shi lada akan danna fushinsa da ya yi da fasa ɗaukan fansa da ya yi. Ubangiji zai ba shi lada akan wannan. Wanda kuma ya fi ƙarancin samun lada shine wanda ba zai iya ramawa ba, ba zai iya ramawa, ko kuma koda zai iya ramawa, ba zai iya ramawa yadda ya kamata ba. Ba shi da ƙarfin da zai iya ramawa, ko ma kuma zai iya ramawa, wataƙila bai fi ya yi zagi ba, ko ya yi la'ana, ko ya yi mummunar addu'a, ko ya je ya yi gulman mutum ya masa ba daidai ba. Abin da zai iya kenan, amma ba zai iya sawa a kama mutum ba ko a ɗaure shi ko a kore shi. Amma dai wataƙila zai iya ‘yan gunguni haka ya ce Allah ya isa, ban yafe ba, ɗan kazan kazan kaza, zai iya duk faɗar irin waɗannan. To amma kuma sai ya danne fushinsa, bai yi waɗannan ɗin ba. Kaga ba zai iya ramawa ba, amma kuma waɗannan zai iya yin wannan, amma kuma sai ya danne. To shi ma kaga za a ba shi lada. Zai iya zagi, bai yi zagi ba, zai iya Allah isa, bai yi Allah isa ba. An ɓata masa rai, ba zai iya ramawa ba, amma kuma zai iya bakar magana, sai bai yi ba. To sai a ba shi lada akan danna zuciyar shi daga aikata wannan. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da sanadi hasan. Hadisin Sahal ibn Mu'adh daga babansa Mu'adh yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allah tabaaraka wa ta'ala ala ru'usil khalaiqi hatta yukhayyirahu min ayyi al-hur sha'a. Wanda duk ya danna fushinsa, alhalin yana da ikon da zai yi ramuwar gayya, da zai ɗau fansa, amma ya danne fushinsa, to ranar gobe kiyama a cikin dandazon halitta Allah subhanahu wataala zai kirawo shi ya bashi zaɓi, ya zaɓi hurul ini ɗin da ya ga dama cikin matan aljanna. To Allah zai masa sakamako da wannan ranar gobe kiyama. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da hadisi da sanadi hasanin li ghairihi, hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma tajarra'a abdun jur'atan afdala inda Allah azza wa jalla min jur'ati ghaidhin yakthimuha ibtigha'a wajhi Allah ta'ala. Babu abin da bawa zai kwankwada, wani abu da zai kwankwada mafi falala a gurin Allah kamar ya kwankwadi fishin da zai danne shi. Saboda danna fishi akwai alam, akwai raɗaɗi, akwai ciwo. Ya yadda ya kwankwaɗi wannan ciwon ya danne shi saboda Allah, babu wani abin da zai samu lada a kansa irin wannan. Tana yiwa mutum ya zanto an ba shi lada saboda abin da aka yi masa na ɓata masa, na zalunci, ya yi tsanani a zuciyarsa, amma ba zai iya ɗaukan fansa ba. Ba zai iya ɗaukan fansa ba, sai ya gintse wannan fushin. To Ubangiji subhanahu wata'ala zai saka masa akan wannan gintsa fushin da yayi, sama da yadda zai saka wa mutumin da aka ɓata masa. Yana da ikon ya rama, amma bai damu ba, yana da sanyi, An ɓata masa amma ko a jikinsa. Wasu akwai irin waɗannan mutanen da suke da sanyi. Za a yi musu ba daidai ba, amma ba sa jin zafin abin. Sai kaga kamar ba a yi musu komai ba. Inda suna son ramawa za su iya ramawa, amma kuma saboda abin baya musu ciwo a ransu, saboda suna da buruda, ba su da zafi. To saboda haka za su haɗe fushin. To irin wannan za su samu lada, amma ba kamar wanda zai ji zafin fushin bai haɗe. An fahimci bambanci? Wancan yana jin zafi sosai, amma ko ba zai iya rama ba, kuma sannan sai ya haƙura. To saboda tsananin da ya ji a ransa, kuma sannan ya biyo shi da haƙuri, duk da cewa dama ba zai iya ramawa ba, to wannan za a ba shi lada da yawa saboda tsananin zafin da ya ji. Wannan kuma duk da zai iya ramawa, bai kuma rama ba, ya haƙura, ladansa ba zai kai na wancan ba, saboda shi daman ɓatawar da aka yi masa bai ji zafinta ba, ba ta yi masa zafi sosai ba. Saboda haka dannewar ba za ta gagare shi ba, da daman can bai ɗauki abin da zafi ba. Wani zai iya danna fushinsa saboda wani dalili ba dan Allah ba. An yi masa zai iya ramawa, amma sai ya danna fushinsa, ya danna zuciyarsa, ba wai dan Allah ba, a'a, dan yana ga matsayinsa ya fi ƙarfin ya tsaya yana balbali ko yana wani bata lokacinsa akan wani. An gane? Ba wai dan Allah ya danna fushin ba, a'a, yana ga zai zubar da haibarsa, a ce yana faɗa da wani, ko ya kai shi police station, ko ya sa an kama shi, ko yana ga ya fi ƙarfin wannan. Kaga ba dan Allah ya hakura ba, saboda haibarsa, ya tsare mutuncinsa. An ɓata maka, buga maka mota, ka fito za ka yi balbali, a ce ba girman ka ba ne, ba girman ka ba ne, a ziga ka, a ziga ka, sai kawai ka shiga mota. Ba wai dan Allah ka yafe masa ba, saboda kana tunanin matsayinka kai yayi ƙasa a gurin mutane. Galibi masu girman kai sun fi wannan sifar, wanda suke da girman kai. Saboda haka irinsu suna ganin wannan yayi masa ƙanƙanta har a ce da shi yake rigima. Saboda haka sai ya watsi da shi, ya bar shi. Wataƙila a ɓoye da zai same shi zai iya ramawa, ba a idan mutane ba. A ɓoye wataƙila ya iya ramuwa, amma yanzu a gaban mutane zai ga cewa zai zubar da mutuncinsa, bari ya ƙyale shi. Wannan ba za a ba shi lada ba, ba ya da ladan komai saboda ba dan Allah ya ba. Duk abin da mutum ba dan Allah ya shi ba, ko ya yi shi dan Allah dan wani ko dan wasu, to ba shi da ladan wannan aiki. Saboda haka ko da an buga masa a mota ya fito zai balbali, aka ce ka ba girman ka ba ne, ka fi ƙarfin wannan. Ya gyara murya ya koma mota ya tafi, ba ya da lada, ba ya da lada. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya ambaci kazmul ghaiz bayan ambatan al-infaq, alladhina yunfiquna fi sirra'i wad dharra. An faɗi ciyarwa, sai kuma aka kawo danna fushi a bayanta. Wato kamar a nan akwai ishara da gargaɗi ga waɗanda za su ciyar da dukiyarsu saboda wata buƙata tasu ta kansu, saboda wata buƙata tasu ta kansu. Akwai wanda idan kana kyautata masa sai maka alheri, idan masa to ba zai maka ba. To kaga a nan akwai wani abu na hazzun nafs, wato yi dan buƙatar kai, yi dan buƙatar kai. Wannan yana daga cikin wanda ita riya tana shiga aiki, tana shiga kuma barin yin aiki. Ka bar wani abu dan mutane riya ce, kamar yadda ka yi dan su, abin da ake yi dan Allah ka yi shi dan mutane ba dan Allah ba riya ce. To haka nan abin da ake bari dan Allah ka bar shi dan idan mutane, ita ma riya ce. To wannan yawanci mutane sun fi gane riya a babul amal, amma ba a babul turuk ba. To wasu da dama daga cikin mutane sukan fada cikin da ƙa'iƙun riya a babin bari. To nan Ubangiji subhanahu wataala ya yabi masu ciyarwa fi sarra'i wad dharra, masu ba da dukiyarsu dan Allah. To.
To kada mutum saboda an ɓata masa yana bayarwa don Allah, saboda an ɓata masa ya ce ya fasa bayarwa. Wannan ya nuna kenan daman yana bayarwa ne li hazzi nafsihi, huzuzun nafs sun shigo nan, wato buƙatar kai da kai. Saboda haka yayin da ya hana, kamar yana ɗaukan fansa ne akan abin da aka yi masa na ɓatawa. Yayin da yake taimakawa wani sai ya ɓata masa, sai dai na taimaka masa, kamar ɗaukan fansa ne, kamar ya ɗauki fansa akan abin da ya masa ne. Saboda haka wanda ya bashi, wanda ya masa da daɗi ya taimaka masa, wanda ya ɓata masa ya hana shi. Kuma ita nafaka haƙƙi ce ta Allah sannan mabuƙaci, haƙƙi ne na Allah sannan mabuƙaci, ba mawadaci ba, ba wanda yake da wadata ba. Saboda haka ya kamata shi mawadaci sani ba haƙƙin nashi ba ne, bari ya ce zan hana shi tunda daman haƙƙina ne. A'a, haƙƙin Allah ne zai ɗauka ya bayar, da kuma haƙƙin shi mabuƙacin da aka ce ya bawa. Saboda haka kada wata buƙata tasa ta kansa ya sa ya hana wannan abu. To sai sifa ta uku ita ce wal'afina 'anil nas, masu yin afuwa ga mutane. Al'afu shine tarkul mu'akhadhati 'ala dhanb. Tun yayi maka zunubi, ya maka laifi, ka ƙyale shi, kada ka ɗauki matakin horo a kansa. Ko kuma wani haƙƙinka ne a gun wani ya riƙe maka, ka yi masa afuwa ka bar masa, shi ma ana kiransa afuwa. Ko da ya ɓata maka, ya yi maka laifi, ka yi masa uquba akan laifin da ya maka, sai ka fasa yi masa uquba, wannan afuwa ce. A haka nan wani haƙƙinka ne a gunsa bai baka ba, ka yi haƙuri ka bar masa haƙƙin, ka ce ka yafe, wannan afuwa ce. Ko ka yafe wani ɓangare daga cikin haƙƙin, ko da baka yafe duka ba, ka yafe wani ɓangare daga cikin haƙƙi, duk wanda yana daga cikin al'afu. Don haka yana daga cikin sifofin masu taƙawa al'afu anin nas. To suna yi wa mutane afuwa waɗanda suka munana musu, suka yi musu ba daidai ba, suna yi musu afuwa. Suna yi musu afuwa ko dai da baki ko kuma a aikace, a aikace su nuna musu sun yi musu afuwa, duk da cewa suna da damar inda sun so ɗaukan mataki za su iya ɗauka. Kuma idan aka ce ka yi afuwa, to ba za ka sake jin ƙaiƙayin kuma a ranka ba, shine afuwa. Ba za ka sake kuma jin ƙaiƙayin a ranka ko abin ya ta tuƙo ka ba, ka ga mutum ka ji ka kamar ka tashi ka bige shi, gashi ka yafe masa, amma duk sanda ya zo sai ka ji kamar ka tashi ka naushe shi. Kaga abin bai tafi ba kenan a zuciya. Haka nan wani haƙƙi ne nasa naka a hannunsa, ka bar masa duka, ka ce ka je na yafe maka, wannan afuwa ce. Ko kuma ka ce na rage maka kaza daga cikin haƙƙin da yake nawa a wajenka, ka ba da kaza, shi ma wannan afuwa ce. Duk idan mutum ya yi wannan, to ladansa yana wajen Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda duk ya yi afuwa sannan kuma ya ƙara kyautatawa na mu'amala tsakaninsa da wanda ya masa laifi, Allah ya ce to ya zo in biya shi, ya zo in biya shi. Wannan ayar tana daga cikin ayar da take baka surar irin girman ladan afuwa. Girman ladan afuwa, Allah ya ce na ɗauki nauyin biyanka. Ce wanda ya yafe, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin.
مثلها.
Allah ya ce in an maka ba daidai ba kana iya ramawa daidai da yadda aka yi maka, amma wanda ya yi afuwa ya gyara, Allah ce to na ɗauki nauyin ladansa. To kaga a nan in ka tsaya ka duba kaga cewa Ubangiji da kansa, rabbus samawati wal ard, shi ya ce ya ɗau nauyin biyanka, to me ka rasa? Zaka ce a'a, a banni ni in karɓo haƙƙina da kaina? Allah riƙe kayanka, ni zan karɓi nawa da kaina. Bana jin inda hankali za ka yi. An baka dama ka je ka nemi haƙƙinka, amma in ka yafe, Allah ce to ka zo ni zan biya ka. To kaga wannan janibin afuwa shi yake cika wancan janibin na danna fushi. Da danna fushi ba shi yake nuna afuwa ba. Kana iya danna fushi, amma kuma duk sanda kaga mutumin nan sai ka ji haushinsa. Wannan shine danna fushi, ba ka yi masa wani abu ba, amma kuma Kana ta jin haushinsa, ka dai danna zuciyarka ne, ka ƙi masa wani abu. To amma ita afuwa shine ka cire wannan abin daga ranka. Saboda haka koda ka gan shi yadda ka saba mu'amala da shi, haka za ka yi masa mu'amala. To kaga wannan shi yake cike waccan sifar ta baya, za ta sa waccan sifar ta baya ta zama cikakkiya. Shi yasa Allah ce wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Dan sun yi fushi to suna yin gafara, suna yin afuwa. Wala man sabara wa ghafara inna zalika min azmi al-umur. Lalle wanda yayi haƙuri kuma yayi yafiya, to wanda yana daga cikin muhimman al'amura. Mutane suna yin afuwa na sashin haƙoƙinsu ko kuma dukkanin haƙoƙinsu da yake hannun wasu, kamar yadda Allah ya kwaɗaitar akan haka, cewa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Ku yi afuwa, wannan shi yafi kusa da taqwa. Kada ku mance da mutuncin da ke tsakaninku. Wato dan wani wanda ka saba mu'amala da shi wata rana ɗaya ya maka ba daidai ba, to kakka manta mutuncin da kuka daɗe kuna yi da shi. Sau haka kai afuwa shi yafi kusa da taqwa. A haƙƙun nasi bil afwi shine aqrabuhum ilay. Mutanen da suka fi kusanci da kai su suka fi kowa cancantar kai wa afuwa. Aqrabun nasi ilaik, kamar iyaye, kamar ƴaƴa, kamar ƴan uwa, kamar mata, matarka da kake aurenta. Akan iya samun saɓani tsakanin uba da ɗa. Mahaifi ya ɓata wa ɗansa, ya yi masa abin da bai dace ba, to ba wanda ya fi cancantar ka kai masa afuwa irin mahaifinka. Dan irin wannan tana faruwa, wani sai ya zo ce shi yana ta jin haushin babansa. Me ya yi masa? Ya ce tun da aka muna ƙanana ya tafi ya watsar da mu, babu mu ce take ta ɗawainiya da mu, take ta wahala da mu, ita ce cin mu, shan mu, makarantar mu, kula da mu, tarbiyyar mu. To yanzu mun kawo ƙarfi, Allah ya sa kuma muna samu, sai ya riƙa jin haushi in mun ba wa babanmu ba mu bashi ba. Mu kuma gaskiya abin duk sanda muka tuno haushinsa muke ji. A'a, sai ka yafe masa, ai yana nan dai babanka, ba ka canza baba ba. Kuma kai ma alfaharinka ne a ce akwai shi. Yau da a ce babu shi fa haka ka zo duniyar ba a san ubanka ba, ai bacin ran da za ka yi sai ya fi wannan.
Ba haɗi.
To kai ka gode wa Allah kana da baba, ko ma me yake yi dai ba za a ce kai tsintacce ne ba. Da babanka duk irin tsayar da yake yi ma, in aka zo ana magana masu iyaye har da kai ba za a tsallake ka ba. To ya zanto sanadiyar samuwarka ta kyakkyawar hanya, ai abin arziki ne da bai kamata ka manta da shi ba. To aqrabun nasi ilayka shine ahaqquhum bil afwi, su suka fi cancanta kai musu afuwa. Haka nan uba da ɗa, yayin da ɗa ya ɓata wa mahaifinsa, shi ma ɗan kasancewarsa ɗansa ne, wani ɓangare ne na jikinsa, zai yi alfahari da shi, ya kamata shi ma ya yi masa afuwa, shi ya fi cancanta. Haka nan ‘yan uwa, wa da ƙani suna rigima, su yi afuwa a junansu, shi ya fi cancanta. Idan ana yaban masu afuwa, to waɗannan su ya fi cancanta a kwaɗaitar da su akan su yi afuwa da junansu. Haka nan miji da mata, yayin da suka samu saɓani, su yi wa juna afuwa, shi ya fi cancanta. Haka nan mutum da wanda yake hadiminsa mai masa aiki, wanda yake ƙarƙashinsa, yana hidima a ƙarƙashinsa ko ma'aikacinsa, shi ma kusancin da yake da shi ya fi cancantar afuwa sama da na nesa. Domin yawanci zamantakewa yau da gobe, yau da gobe ta fi sa a yi ta samun kurakurai sama da wanda baka zauna da shi da yawa. Wanda kake zaune da shi yau da gobe, kurakurai a tsakaninku sun fi faruwa. Kuma galibi mutane sukan yi kaffa kaffa idan mu'amala suke da na nesa, saɓanin idan na kusa ne suke mu'amala da shi za su saki jiki. Don haka kurakurai sai su fi saurin shiga akan wanda yake nesa. Wanda yake nesa baka san halin shi ba, ko kana ɗan kaffa kaffa da mutuncinka, ko kai ya ɗauke ka ko kaza ko kaza, sai ya sa ka yi ta taka tsantsan. Amma mutumin da ka saba mu'amala da shi ta yau da gobe, kana zaune da shi ko yaushe, kuna mukhalata, kuna cuɗeɗeniya da juna, to galibi a nan kurakurai sun fi faruwa. To irin wannan afuwa a nan tana da girma da gaske, tana da lada sosai saboda kusanci da yake tsakaninku. Shi yasa Allah ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta wato mutuncin da ke tsakaninku. Shi yasa ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, hadisin Abdullahi Ibn Umar. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, kam na'fu 'anil khadim, sau nawa za mu yi wa masu mana hidima afuwa? Wato waɗanda suke ƙarƙashinmu suna mana hidima yau da gobe, sau nawa ya kamata mu yi wa mutum afuwa? In ya yi laifi ɗaya, biyu, uku, in ya yi sau uku kawai mu kore shi, mu yafe masa? Ƙasa da haka ko sama da haka? Annabi ya shiru ya ƙyale shi. Ya sake cewa, kam na'fu anil alimi anil khadim ya Rasulullah, sau nawa za mu yi wa ma'aikatan da suke ƙarƙashin mu, masu hidiman mu afuwa? Sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Annabi ya shiru ya ƙyale su. Ya sake maimaita a karo na uku, annabi ya ce, ufu anhum fi kulli yawmin 70 marra. A kullun kai masa afuwa sau 70. Zai sake magana? Ai kaga da yayi shiru ma. Annabi ya ce kullun kai masa afuwa sau 70, saboda zamantakewa ka da shi kullun ka shiga shiga ya fita ya shiga ya fita, bata maka rai da zai yi sai yafi wanda ba kusa kuke tare ba, ba tare kuke ba. Saboda haka aka baka wani lissafi aka ce sau uku, sau huɗu, za ka yi ta koran mutane ne. Annabi ya tashi sai ya kwaso masa. Annabi ya amfani da kalmar 70 kamar yadda Laraba suke amfani da ita don su nuna kasara, ba wai adadi ba. Kar ka samu biro kana rubutawa, ce to ɗaya, biyu, ka je 70 ka ce sunna. Kawai da Allah ce in takfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum. 70 suna amfani da ita dilalati ala al-kasra, suna so su gaya maka da yawa, kai ta masa abuwa da yawa. Saboda ka adadin a nan laysa lahu mafhum, mafhumul adad ne, bai da mafhumi. Kada ka ce to zaka ƙirga zamantakewa ka da shi duk sanda ya maka laifi ka rubuta, in ya kai 70 ka ce to annabi ma ya ce in ya kai 70 in kore ka. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayan ma ta sauka ne anil khadimi wal mamluk, nazalat fil khadimi wal mamluk, tana maganar mai maka hidima, to yaron gidanka, ko kuma al mamluk wanda yake bawanka yake karkashinka. Wannan Rabi ibn Anas an ruwaito ya faɗi haka, yake cewa wal afina anin nas ay al mamlukin. Anan da Allah subhanahu wataala ya amfani da kalmar annas, wal afina anin nas, dan ya nuna maka cewa ita afuwa so ake kai wa kowa da kowa, matuƙar dai zaka iya. Ba takaita yin afuwar ba kawai ga musulmi ko ga salihai ko ga Ahlus sunna, banda wanda ba Ahlus sunna ba, ko a'a anin nasi, ko kafiri ne kana iya masa afuwa. Annabi kafirai nawa yawa afuwa a rayuwarsa? Suna da yawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala yayi ta'bir bin nas, ce wal afina 'anil nas. Wasu malamai suka ce banda al-kafir al-muharib, kafirin da yake yaƙar ka, in ka samu iko akan sa ka ƙyale shi. Amma wanda kake zaune da shi lafiya, dan ya maka wani abu ba daidai ba, to ka yafe masa. Wannan abin da ya shafi haƙƙi ne na mutum da mutum, amma haƙƙin Allah, shi haƙƙin Allah in ya zo gaban mai hukunci ba afuwa a kansa. Idan mutum ya yi laifi, wato ya yi zina misali, ko ya yi sata, har aka kawo shi gaban alƙali, alƙali ya yi masa hukunci, to ba kuma a dawo a ce an yafe. In za ka yafe masa, ka yafe masa a can kafin ku zo gaban alƙali, amma ka zo a gaban alƙali kuma shi kenan. Saboda haƙƙin Allah subhanahu wata'ala afuwa ba ta sarayar da shi. Ita shari'a tana ɗora wa mutane su yi afuwa cikin abin da za su zai yiwu.
Cikin abin da zai yiwu. Wataƙila a iya samun wani abin da afuwa ba za ta yiwu ba a cikinsa. To a nan shari'a ba za ta kallafa maka abin da ya fi ƙarfinka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Abin da yake fi maqdurin nas, wan nasu mutafawituna fi hadha al-bab. Mutane ba su zama ɗaya ba a wannan babin. Wataƙila abin da kai ba za ka iya afuwa a kansa ba, wani zai iya. Ƙila abin da wani ba zai iya afuwa a kansa ba, kai za ka iya. To duk abin da zai iya zama cikin maƙudurinka, a ikonka za ka iya afuwa, kamar yadda ake cewa don kafi ƙarfin abin, to a nan afuwa tana da kyau. Amma abin da ya fi ƙarfinka, afuwa a gurin ba za ta yiwu ba, to a nan an yarda ka ɗau fansa amma da adalci. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Saboda haka an baka dama ka ɗau fansa amma da adalci. Dan in ba haka ba to zaka koma kai ne azzalumin, kai ne ake bi bashi na kai zalunci. Maimakon ka ɗau fansa sai ya zanto kuma ka dawo kai ne ake neman a ɗau fansar a kanka. Shi yasa Allah da ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, sai ce innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Wato duk da ya baka dama ka ɗau fansa, amma fa ka ɗau fansa gwargwadon yadda ya baka. Shi yasa wasu malamai suka ce ita kanta wannan ayar tana nuna maka haƙurin dai da aka ce fa'tadu alaihi bi misli ma atada, da gwargwadon to irin yadda zaka kwatanta daidai da daidai wa daida. Nan ba kai sa'a ba ka zarme, to a gurin Allah kuma abin zai juye, sai ka dawo kai ne azzalimin, shi kuma shine wanda aka zalunta, shine almazlum. Saboda haka sai ka ɗauki fansa gwargwadon yadda zaka iya, kuma kada ya wuce haƙƙinka. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi da waninsa, hadithin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yanbaghi lil mu'mini an yuzilla nafsahu, baya dacewa ga mu'mini ya wulaƙanta kansa. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi kaifa yuzillu nafsahu, ya mutun zai wulaƙanta kansa? Ce ya ta'arradu min al-bala ma la yutiq, ya ɗauko wata jarrabawar da ba zai iya ɗauka ba, ya kai kansa ga jarrabawar da ba zai iya ɗaukanta ba. Yanzu misali mutum ne ya zo ya damfare ka abin da ya cinye jarinka gaba ɗaya, sai a zo a lallashe ka a ce ka yi afuwa. Haka nan in ma an ce ka yi afuwa, aka da hadisin da za a ja maka da ayat da za a ja maka, za ka iya ɗaukan wannan afuwa. In ka bi kadi za ka iya samun wato haƙƙinka. Amma aka ce ka yi afuwa a nan, to ƙarshe za ka shiga cikin wani matsatsi, in ba a yi sa'a ba ka koma kuma kana roƙon mutane, kaga ka shiga kuma cikin wani wulaƙanci. Saboda haka duk abin da zai kai ga wulaƙanta ka wulaƙanta kanka ko ka shiga cikin ƙasƙanci, to wannan shari'a ba ta ɗora maka ba, ba ta matsa maka ba. Saboda haka mutane sun sha bamban a cikin ɗabi'unsu da halayensu, wani abin da wani zai iya, wani ba zai iya ba. To abin da ba za ka iya ba kuma shari'a ba za ta ɗora maka shi ba. Kada a cewa ai dole dole ne duk wani abu dole kai afuwa, a'a. Idan ya zanto afuwar za ta jefa ka cikin wani yanayi, to ba a ce dole kai afuwa a nan ba. Amma in za ka ɗau fansa to ka ɗauka daidai abin da aka yi maka. Da wani zai ji kada ya ji cewa to wani fa yadda ya yi ta yi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, in na bar shi zai gurgunta ni, don haka dole ne in sallame shi. An ce hadimi in masa afuwa 70, shi fa wannan ba irin wannan hadimin ba ne. Abubuwan da yake yi ba ƙanana ba ne, manya-manya ne. To kaga nan ba za a zo a tirsasa ko a bi ka a ce dole ka yi afuwa ba. To irin nan sai a bakka ka yi abin da ya dace ba tare da zalunci ba. Alhassan ibn Ali yana cewa law anna rajulan shatamani fi udhuni hadhihi wa i'tadhara fi udhuni hadhihi laqabiltu udhrahu.
الله أكبر.
Da mutum zai zo ta wannan kunnen ya zage ni, ya zagayo ta wannan kunnen ce yi haƙuri, zan karɓi uzurinsa. Ka ƙarewa afuwa kenan. Ya zage ni ta nan ta dama, ya biyo ta hagu kuma ya bani haƙuri.
Ce to zan yafe masa. Ayyub as-Sakhtiyani, Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani yake cewa la yanbulu al-mar'u wa la tatimmu muru'atuhu hatta takunu fihi khaslatan. Mutum ba zai zama mutuncinsa ya cika ba, ya cika mutum sai ya zama yana da ɗabi'u guda biyu: al'afu 'anil nas wa tajawuzu anhum, yi wa mutane afuwa da kawar da kai, da kawar da kai da kansu. Wannan su suke sa mutum ya zama cikakken mutum. Sirrin adafin al-infaq ala adafin kazmul ghaiz ala al-infaq. Allah ya faɗi al-infaq, ya faɗi kazmul ghaiz. Suka ce akwai wani sirri har ila yau can a baya Ubangiji subhanahu wataala ya ce ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Sannan aka kawo wannan ayar: wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Sannan aka magana kazmul ghaiz. Anan dan a hada tsakanin infaq, can ga maganar riba, maimakon riba ai kai so ake kyautata mutane maimakon ka riƙa ba su bashi da riba. Sannan in ka ba mutum bashi kuma ya kasa biya, kai masa afuwa, kai masa afuwa. Babu shakka mutumin da duk ya ci bashi yau ka je ya gaya maka magana, gobe ka koma haushi za ka ji, ranka zai ɓaci. To kaga maganar afuwa anan za ta yi amfani. Saboda haka wanda ba zai iya biya ba, ko dai a rage masa.